Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan shiri na Lafiya Jari. Shirin da ke gayyato ƙwararru a fannin lafiya domin su zo su wayar da kan al'umma game da hanyoyin da za a bi wajen kare lafiya da rigakafi da kuma inganta ta. Ta wannan makon muna tare da Pharmacist Amina Shehu Sa'ad, wato ƙwararriyar mai haɗa magunguna ce a nan birnin tarayya Abuja. Pharmacist Amina, barka da shigowa.
Barkanmu dai, na gode.
Madalla. Pharmacist Amina, a wannan kwanakin da muke ciki, Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar da wani wato jawabi game da wani maganin tari da mura da ya sanadiyar mutuwar ƙananan yara aƙalla 66 a ƙasar Gambia. To a ɓangaren ku na masu haɗa magunguna, shin ya kuke kallon wannan al'amari da ya faru wanda kuma har ya kai ga an samu asarar rayuka kuma na ƙananan yara?
Gaskiya wannan abu da ya faru a ƙasar Gambia abu ne mai ɗaga hankali, mai tayar da hankali, kuma abin ban tausayi. An sami akasi ne a gurin sarrafa magungunan nan, kuma magungunan ba ma a ƙasar Gambia aka haɗa su ba. Bincike ya nuna cewa duk magunguna an shigo ne da su daga ƙasar India. Kuma ya zo ya salwantar mana da rayuka a nan sashen Afirka. Kuma abin da yake zai ƙara tsoratar da mu shine mu 'yan Najeriya, mu ma yawancin magunguna daga India mutanen mu suke zuwa su yi contracting kamfaninnika da suke haɗa. Saboda haka abu ne da yake buƙatan a ƙara hankaltuwa akan irin magungunan da za a sha da kuma yadda za a same su.
Haka.
Haka.
To Pharm Amina, a ɓangaren ku na masu haɗa magunguna, shin wani mataki kuke bi da farko kafin wato ku magani ya kai ga ya kammalu, kun gama haɗa shi, wanda za ku san cewa komai nisan lokacin da maganin nan zai ɗauka in an sha ba zai haifar da wata illa ba? Akwai wasu matakai da kuke bi kafin ku saki magani ya fita?
Akwai abin da ake kira a gurin haɗa magunguna, akwai abin da ake kira good laboratory practice, good manufacturing practice, da kuma wannan good laboratory practice ya abu ne da ya shafi ɓangaren yanda za a gyara guraren haɗa magunguna, labs, sannan kuma da Da kuma yanda za a auna gurin shi good manufacturing practice, yanda wurin da za a auna da ake hahaɗa magungunan da lafiyar wurin da ake yi da yanda ake yi, da kuma packaging ɗin shi ma akwai nashi, akwai matakai da ya zama to dole sai ana yi ana ɗauka.
Ɗakin gwaje-gwaje.
Sannan kuma bayan an gama, kamun a fitar da magunguna, akwai yanda ake yi a kai su internal lab na shi kamfanin.
Shi kamar ɗakin gwaji na kamfanin cikin gida.
Yawa, na cikin gida kenan. Za a ɗauki magungunan, za a ɗauke su randomly haka.
A ɗebi wannan.
Yawa, a ɗebi wannan, ɗebi wannan, yawa, ya zamanto ba kawai packet ɗaya za a auna ba. Yawa, za a auna daga wannan packet ɗin da wancan packet ɗin ba tare da wani abin nan, ba tare da wani takamaiman hanyar da za a yi ba. Yawa, so aka gwada a nan tukunna aka tabbatar yayi. Sannan kuma a waje akwai kamar yanayin su NAFDAC na ƙasashe daban-daban, kowanne da nashi, su ma ya kamata su auna magungunan nan kamun a ce an sake su sun shiga kasuwa an fara sha. To amma yadda yanayin abubuwa suke tafiya a wurarenmu shi yake kawo matsalar har ya zama to an shigo da magunguna ba a gwada su ba, kawai an kai su kasuwa an hau sha. Yes, so iyaye ya kamata ya zamanto cewa ba kawai da ka ake zuwa a sai magunguna ba kuma ta wani gurin. Saboda haka akwai dai abubuwan da ya kamata ya zamanto ana yi. Wannan abin da ya faru a Gambia ba laifin iyaye ba ne ba, ba laifin masu shan magani ba ne ba, laifi ne da ya shafi wurin da aka hada da kuma su hukumomi da ya kamata, me ake kira agencies.
Su ne.
Yawa, hukumomi da ya kamata su duba kamun a fita da shi a shiga da su kasuwa inda kowa zai iya saya.
Na'am, to kamar wannan da kika ce ba wato ba laifi ne na su iyaye ba. Pharm Amina, kin san duk wanda ke da yaro ƙarami, tunda kin ga kamar wannan yawanci yaran da suka rasu, rahotanni sun bayyana cewa yara ne ƙanana. To abu ne da kika sani cewa duk wanda yake da yaro ƙarami, mutlaka ma duk wanda yake da mara lafiya, da ka ga motsin ciwo, kawai kamar mutumin da ya faɗa ruwa ne, ƙoƙari yake hannunsa ya kai kan magani ya bayar. To a lokacin da iyayen yara suka ga yaro ba shi da lafiya, hankali ya tashi, in suka je siyan magani kamar a guraren sai da magunguna irin gurare irin naku, akwai maganin da zaki ga wasu ƙasar, kamar irin magungunan da sukan zo daga irin nahiyar Asiya ɗin nan, yankunan ƙasashen Asiya, za a ce miki ai wannan magani ne na da aka yi shi daga tsirrai haka da ganyayyaki da waye. To daina ka kai ga bincike irin waɗannan magungunan nan, magungunan baka faye ganin kwanan watan ranar da maganin zai ƙare ba, ko kuma in akwai babu irin wannan lambar nan ta hukumar NAFDAC a jiki. Akwai wata hanya da mutum zai gane cewa magani ya ko dai ya lalace ya zama guba, ko kuma bai kamata ya amfani da shi ba, musamman irin waɗannan magunguna da ake yayin shigowa da su yanzu? Za ki ga an ce da ganyen kaza aka yi su, da ganyen zogale, duk dai a ja hankalin mutane.
Lallai ya kamata a mai da hankali maganin da bai da number NAFDAC, bai da ranar da expiry date, bai da batch number da sauran wa'annan abubuwan, dole ya kamata a yi ƙoƙari a daina amfani da su. Maganin da ya kamata akwai good labeling practice, dole akwai abubuwan da ya kamata ko me mutum zai amfani da shi ya ƙunsa. Ya kamata ya ƙunshi inda aka sarrafa magani da address sosai, ba wai kawai a ce a ƙasa kaza aka sarrafa ba, bai isa ba. Ya kamata ya zamanto cewa akwai address, akwai batch number, tunda wani lokacin za ki gani za hukumomin duba lafiyar mutane da kuma na magunguna kamar NAFDAC, Food and Drug ko na abinci wato da magunguna, yawwa, za ki gani in aka sami batch ɗaya na magani da bai da kyau, za su iya rubuta su ce to a dawo da magunguna kaza na kamfani kaza masu batch number kaza.
Kamar rukunin maganin da aka fitar ƙarƙashin
wannan lambar, yawwa, komi yawan su a dawo da su. To amma idan ba a mai da hankali, ya zama to cewa mutum ya duba cewa abin da zai saya yana da wa'annan lambobin, to ka gani babu trace kenan, baka san daga ina ya zo ba, kawai kamar ya faɗo daga sama ne ya zo gurinka. Idan ka samu wani matsala da shi, baka ma san wa zaka tambaya ba. To irin wannan ba wanda zaka ɗora wa laifi. So ya kamata mu mai da hankali, wato inda aka sarrafa magani ko abinci da ranan, yawa, lokacin karewarsa da batch number ɗin shi da abubuwan da suke ciki. Ba kawai ka ɗauki abu ba, baka ma san me a ciki ba, baka san me a cikin shi ba, saboda akwai mutane da zaki ga suna da abin da ake kira allergies, wato akwai abin da idan mutum har ya ci ko kuma ya shafa a jikin shi ko ya sheƙa, yana sa shi ciwo, wanda ba wai kowa yake sa wa irin wannan ciwon ba. Abu ne da ya zamanto peculiar to shi mutum ya yawwa, wasu mutane daban, ko kuma yawwa, ko a gida ɗaya ne sai kiga kowa zai ci ya zauna lafiya, amma mutum ɗaya sai kiga in ya ci shi kuma sai ya sa shi ciwo. Saboda haka tunda akwai irin wannan mutane, yana da kyau ya zamanto cewa duk abin da mutum zai saya ya duba ya ga akwai ingredients a ciki. Idan akwai wanda mutum ya san cewa yana da matsala da shi, ko kuma wannan ingredients za su iya taimakon shi, in ka ci yi amfani da abu kaga a'a, ko fatar jikinka ta canza ko ya sa ka wani abu daban da baka saba gani ba, zaka duba ka gani me ingredients ɗin cikin wannan abin, to zaka menene abin ya kunsa a ciki, to zaka mai da hankali. Baka san kowanne ne guda ɗaya a ciki ba. Idan har wata rana abin ya sake faruwa da kai, zaka koma ka sake duba in akwai abubuwan da kai amfani da su sababbi, zaka duba ka gani to menene sabo a cikin wannan abin da na yi amfani da shi. Idan har akwai abu ɗaya da ya ci karo da wancan abin da ka taɓa amfani da shi, to ka fara ganewa cewa oke, kamar fa abu kaza bai karɓi jikina ba. Saboda haka yana da muhimmanci a dinga duba rubuce-rubucen da ke jikin magunguna da Abubuwa makamanta haka. Tunda yanzu ma a ƙasar mu muna ganin mutane da yawa suna tasowa da 'yan ƙananan ƙananan sana'o'insu. Wannan a'a, wannan suna ɗan yin black soap, wa'annan suna kamar sabulun salo kenan. Yawwa, wasu suna yin abubuwa na ci ko na sha, yawwa, na amfani.
Abubuwa Haka.
Haka.
To kaman wannan batu da kika yi na cewa wato a yankunan mu kin kaman a nan ƙasashe namu na Afirka kenan, musamman ma nan Najeriya. To mu ma nan din Najeriya, a cikin kwanakin nan ita hukumar da take tantancewa kuma take tace sahihancin abinci da magunguna nan ma ta tsoratar a wannan wata da muke ciki cewa an akwai wani magani shi ma ya fita, a kiyaye shi. To abin da nake son sani shine ya ake samun kuskure ne magani mara kyau yana fita daga gurin ku masu haɗa magunguna?
Wato wannan kin san abu ne mai sa zuciya ta soso wallahi idan aka yi tunanin yadda abubuwa suke tafiya a ƙasar mu. Abu ne ya daɗe, amma kuma har yanzu dai ba a samu bakin zaren ba. Wannan magani da ke faɗa, ni ma na gani, Augmentin ne, da batch number ɗin shi da expiry date ɗin shi. An ce wannan maganin a ƙasar Onitsha aka buga shi, aka yi packaging ɗin shi, ko pack ɗin ma idan aka duba, kamar magana da nake faɗa na ce ya kamata a dinga mai da hankali ga jikin rubuce-rubucen da ake a jikin packet ɗin magani. Da cikakken ba packet ɗin ba na asalin ba ne ba, counterfeit ne. A nan aka buga aka yi saboda an samu ƙarancin Augmentin da ke shigowa ƙasa. Tunda aka sami COVID ɗin nan, magunguna da yawa sun yanke wanda ya zama to ana shigo mana da su daga ƙasashen waje, musamman ƙasashen Europe da su America. Akwai wanda ake kiran multinationals ɗin nan, su GSK, Novartis da sauransu. So saboda ba a samun Augmentin ɗin nan yana shigowa, shine su mutanenmu na nan suka ɗauki wannan damar, aka ce suka buga wannan magungunan yadda bincike ya nuna. Kuma immediately aka turo da recall ɗin. Mu ma sai da muka dudduba shaguna, an tuttura mana mu pharmacist muka dudduba shelves ɗin mu tabbatar ba mu da wannan batch ɗin. Allah ya samu dace, Allah ya kare mu baki ɗaya.
To Pharmacist Amina, magana ta gaba da nake son in tambaye ki shine, shin akwai banda kamar abin da kika faɗa, batch number, wato number ta rukunin kaya da suka fita a wani lokaci ɗaya, da garin da aka yi magani, da adireshin kamfanin, da ranar da magani zai lalace. Shin akwai wata hanya da mutane da basu san harkar lafiya ba irina da sauran mutane za mu duba magani mu san cewa magani ba sahihi ba ne? Misali, za mu fasa maganin ne haka mu kalli garinsa? Akwai wani abu ko dai waɗannan abubuwa da kika shimfiɗa su ne kawai mafita?
Wa'annan su ne mafita. Sai kuma idan mutum bai da lafiya, ba kawai a je a ce ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza ba. Yana da kyau a nemi shawarar ƙwararrun masu aikin kiwon lafiya. Yawa, akwai over the counter magunguna wanda mu a matsayinmu na pharmacist muna iya sayarwa mutane masu Yawwa, kai tsaye ya saya.
Maganin da mutum zai iya zuwa kai
Yawwa, mu za mu iya ba da shawaran kaza za ka yi amfani da, kuma ga yadda za ka yi amfani da shi. Akwai kuma idan ya fi ƙarfin mu, dole mutum zai je asibiti ya je ya samu prescription kamun in har zai dawo wurin mu ya sai magunguna tare da prescription da za a yi recording. Saboda haka wannan shine mafita, ba wai a duba garin magani ba da sauransu. Wasu za ki gani ma kamar in gurjiya ta ce a'a, ai capsule za su saya a je a buɗe a saka. To duk dai irin wannan abubuwan sun yi ta yi wa mutane amfani, amma kuma yanzu tunda an samu ci gaba a fanni daban-daban, ya kamata a mai da hankali a yi amfani da wannan ci gaban, a dinga tuntuɓar mutane masu aikin kiwon lafiya. Akwai asibitoci, akwai kuma na abubuwan da mu za mu iya treating na over the counter medications muna iya bayarwa kamun mutum ya je asibiti ya sami prescription ya gani wannan.
Na'am. To akwai kuma wata ɗabi'a da take ta zauna wa mutane musamman a wannan ƙasa, ita ce wacce kika faɗa, kowa yanzu yana yin magani, ko kuma kada in ce kowa, jama'a da dama suna yin magani. Idan mutum ya ɗauki littafi ya yi bincike ya ga cewa Ai tafarnuwa tana magani kaza da kaza da kaza. Abu na gaba da zaki gani shine mutum ya haɗa tafarnuwa, ya shanya ta, ya yi magunguna, ya fi da su. Mutane kuma suna siya, kuma sai ki ga wani wataƙila ko wani ya siya ko ɗaya ko biyu ya ɗan sha, ya masa amfani, shi kenan. Shin in kika je har guraren sai da magunguna, dan dai nakan shiga in duba, za ki ga wato akwai kanta da aka tanada ta daban ta irin wa'annan magunguna ne na tsirrai. Shin Pharmacist Amina, a shagunan magunguna mai isa ne ake ware kantar irin wa'annan magunguna da ake shigo da su musamman daga yankin Asiya ɗin nan? Ki ga wannan a ce na bacci ne, wannan na mai neman haihuwa ne, amma kuma duk magunguna ne da aka yi su da ganyayyaki ko da wannan ya suke ne a matsayin magani?
Su ma magunguna ne, bincike ake yi da kyau. Ki magana akan wanda za su yi kawai a gida. Idan dai mutum ba trained ba, bai zama ba ƙwararren mai yin aiki ba ne ba ta fannin magani, yana da kyau ya sami inda abubuwan nan za su yi mara amfani. Amma kamar da kika faɗa, tafarnuwa abinci ce, kuma ba wai tana da wani particular dose ba, wannan ba shi da laifi. Amma dai haɗa magani kawai ko me a ɗauko wannan da wancan a ce an haɗa wani magani, zaka je ka dinga shan, baka san ko ma meye a ciki baka ga yalan ruwa a roba ko kuma koren wannan, ko kuma ba daga gurin ƙwararru ba, gaskiya wannan abu ne da ya kamata a kiyaye. Amma sauran magunguna da ke magana na tsirrai da sauransu, wanda za ki ga an yi packaging ɗinsu, an yi standardizing ɗinsu. Mu ma a cikin training ɗin da duk muka a makaranta, duk an nuna mana maganan magunguna, traditional herbal medicines ake kiransu, gurin wato masu magungunan gargajiya. Na'am. So da yawa mun je mun kai ziyara gurin mutane masu haɗa magungunan gargajiya, mun ga abubuwan da suke, mun karɓi wasu, mun koma da su azuzuwa an duba. Yana da kyau ne dai kawai ya zamanto an yi standardizing ɗinsu, yanda zai zamanto su ma sun zama magunguna ƙwarai, an gane yaya cokali nawa ya kamata a sha, kuma so nawa za a sha, a yi musu ƙa'ida, a san kuma ko na kwana nawa za a sha. Yes, su kin gani su a can kamar yankin Asiya da sauransu, dole sai ya zama to sun ƙa'idance duka wannan abubuwan kamun su shigo da su. Kuma su ma magungunan nan suna aiki kamar yadda wa'ancan suke, tunda kamun aka iso har aka fara yin magunguna irin wanda muke gani yau da kullum a pharmacy, daga nan aka fara.
Masu kallonmu da saurare, muna tare da pharmacist Amina Shehu Sa'ad, ƙwararriya a fannin haɗa magunguna a nan birnin tarayya Abuja. Ji kuma ida ce mana bayani akan wato matakan da za a bi wajen tantance magani kafin a kai ga shansa. To bayan waɗannan lambobi da ƙa'idoji da kika faɗa, kaman wato wannan sanarwa da ita hukumar NAFDAC ta Najeriya ta fitar akan shi wannan magani da aka samu. Kin yi batu cewa an yi wato an saka shi a kwali, an saka shi a gida mai kyau an wannan. To wato abin da ake cewa packaging kenan da Turanci. Shi mutum zai iya amfani da kamar zai yi la'akari da inda aka saka abu, makunshin abu, wajen tantance kinsa? Misali, zaki ga wani maganin an saka shi har ya fi gidan da yake ciki, ya fi maganin kyau. To akwai wata hanya da zaka gane na ma magani shi ma na bogi ne da wannan?
Eh to, ba wai kowane magani ba ne ba zai zama to haka. Kin ga wannan kamar sun yi sata hanya ne. Suka ɗauki magani wanda kowa ya san shi, sai suka yi ƙera nasu, suka buga nasu kwalin iri ɗaya da wannan. To saboda haka wannan shi yasa ya zamanto matsala. Da a ce kawai wani magani ne can daban ma suka buga, sun san cewa ba zai shiga kasuwa ba, za su samu kuɗi daga cikin shi ba, shi yasa ba su yi wannan ba. Shi yasa suka gwada kwaikwayon wannan. Wannan shi ake kira counterfeit. Ƙarshen ta ma wataƙila a cikin ma kawai chalk za su buga ko kuma wani gari kawai, gari wanda ba wai magani ba ne. Wasu mutum kawai zai sha, amma kuma ba wai zai samu lafiya ba, ba wai lallai idan mutum ya sha zai sa shi ciwo ba ko wannan. Haka dai muke fata idan ba, tunda su dai kai kuɗin su suke so. A iya dai namu tunanin, yes, kuɗin su kawai suke so. So kawai za su saka fararen tablets a cikin, sun ga dama ma garin paracetamol za su haɗa kawai su zuba a ciki. Amma ne yana da kyau a mai da hankali idan mutum yana so ya sai magunguna, ya samu gurin ƙwararru inda ya san cewa za a sami magani mai kyau, sannan kuma za a samu ƙwararrun da za su gwada mishi Yanda zai amfani da magunguna. Ya kamata a kiyaye mutum ya je sayan magani ya ce a shi lallai ga abin da yake so. Idan aka ƙoƙarin ba su shawara, su ce a'a, su ga abin da suke so, shi suka saba da shi.
To kuma akwai wata matsala da kake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, shine daga cikin ku masu haɗa magunguna akwai wasu waɗanda ba sahihai ba. Zaki ji su banda wato lakabin mai haɗa magani kamar ke Pharmacist Amina, su a ce musu pharmacist kuma a ce musu likita ma. To ya kuke kuna tantance irin waɗannan a tsakaninku?
Wato kamun mutum ya samu license ya fara irin aikin da mu muke yi, dole sai ya bi ta gurin Pharmacist Council of Nigeria, sai sun baka, Sai sun, eh na'am, sai sun zo sun duba gurin da kake so ka yi aiki kamun su ba da license ɗin ka fara yi.
Ƙungiyar ku.
So kuma idan mutum ya fara, dole akwai wannan license da ake bayarwa, ana buga a saka a shaguna. To yana da kyau mutum ya dinga duba irin wa'annan abubuwan su ma.
Saboda idan na fahimce ki, mutum zai tantance mai haɗa magani na gaskiya da na bogi idan ka shiga shagonsa sai ka duba wannan shaida kenan.
Na'am, ka duba license ɗin, license to practice da kuma registration ɗin shi, wato ainihin gurin, tunda bayan kowace shekara, bayan ko wani wata 12 ana zuwa a duba a sake registering.
Na'am. To Pharmacist Amina, wani kira ko kuma wani jan hankali zaki wa musamman iyayen yara da dukkanin al'umma baki ɗaya wajen yayin da ciwo ya zo ko wani ciwo ya zo mai yanzu kamar misali mai asma, idan zai zo ba sallama yake yi ba, ko mai fama da ciwon amosanin jini in ya samu attack, ko mai ciwon ciki, ko mai matsanancin ciwon kai, idan ciwon ya zo lokaci ɗaya mutum ya faɗi, wajen gaggawar nemo duk abin da yake kusa a bada magani, wani jan hankali zaki wa da iyaye da sauran masu kula da mutane a lokacin da aka shiga tashin hankali na rashin lafiya wajen neman magani?
Haka yake. Wurin neman magani.
Duk maganin da yake kusa karɓa za a yi.
Eh to.
To.
Haka ne, duk wanda ya san cewa akwai irin wannan matsalar tattare da shi, yana da kyau ya zamanto cewa ko da yaushe yana da tanadin abin da zai iya amfani da shi kamun irin wannan abin ya faru. Yawwa, tunda da kika faɗa ba sallama yake ba, amma wanda ya san yana tare da irin wannan larurar, yana da kyau ko da tafiya za ka yi ko kwana ɗaya, kwana biyu, ko kana jin jikinka lafiya lau, yana da kyau ya zamanto cewa kana tafe da maganinka. Yawwa, mu mata da yake muna yawan fita da jaka, ya zamanto ko da yaushe a cikin jakarki akwai abin da zaka iya using first aid, sannan kuma a gida ma ya zamanto akwai first aid ɗin nan wanda zaka samu daga gurin ƙwararru. Yawwa, saboda ya zamanto a ajiye, kuma kana da direction ɗin, kana da Ƙa'ida akan yadda za ka yi amfani da shi.
Ƙa'ida.
Yawwa.
To kuma abu na biyu shine, kamar a yanzu da ake samun yawaitar shan magungunan bogi, idan sai bayan an ba yaro magani aka gano cewa maganin nan ba sahihi ba ne, ana bashi sai aka ga yanayin sa ya fara canzawa, me ya kamata, shawara zaki bayar?
Asibiti. Ya kamata a nemi asibiti, a nemi likita, a sanar da su, su za su iya taimakawa kan wannan. Idan abu ya riga ya faru, sai yanzu kuma sai a nemi yadda za a yi.
To shi.
Allah ya ƙare mu da lafiya, Allah ya ƙara wa ƙasar mu albarka, Allah ya gyara mana health institutions ɗin mu baki ɗaya, Cibiyoyin lafiya daga ƙasa har zuwa sama.
Cibiyoyin lafiya. Masu kallonmu da sauraro, kun ji mu tare da Pharmacist Amina Shehu Sa'ad, ƙwararriyar mai haɗa magani a nan birnin tarayya Abuja. A madadin ita mai haɗa magunguna da kuma sauran abokan aiki nake cewa a huta lafiya.